Mu a manhajinmu na ash'ariyanci da maturidiyanci, wanda duka malaman sufaye na duniya a kansa suke, ana koya mana tauhidi ne don mu ga girman Allah mu bauta masa. Ba ana koya mana tauhidi ba ne wai don mu gane waye Allah. Mu ba ma yin tauhidi don mu gane waye Allah, domin lokacin da mutum ya ji a ransa ya gano yadda Allah yake, to babban kafirci kenan a duniya. Domin tauhidinmu baki ɗaya an gina shi ne akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laisa ka mislihi shay. Wanda ya riƙe wannan, ka fahimci wannan, to ka gama da tauhidi. Wannan ne yasa kuke ganin mu a wajenmu, da zaran kai mana magana akan al-istiwa wa alal arsh, za mu sa ma ido mu gani. In maka kana ta ƙoƙarin ka kwatanta istiwa'in, to sai mu ce wannan bai san Allah ba, domin Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un. Idan hadisi ya zo yana magana akan cewa yanzilu rabbuna, sai muka kana ƙoƙarin ka kwatanta saukowar, kana ta ƙoƙarin wani bayani, to ko muna kallon kai mahaukaci ne kai, dan baka san Allah ba.